Biyan buƙata, ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service, a ko ina kake za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.
Kaga, yanzu na ji. Ka faɗa min yadda kake so a yi. Wannan bidiyon da aka tura maka na mahaifiyata ce. Matsala aka samu kuma aka ɗauki wannan bidiyon. Ita ma ai ka san ba za ta yi da gangan ba, ya za a yi ta kashe mijinta da hannunta? Ba wanda ya fi ƙarfin ƙaddara, don Allah ka yi haƙuri. Za a maka duk abin da kake so. Yanzu ka gaya min inda zan zo in same ka.
Eh, kaddara ce ai, haka kuke cewa ai. Eh, da ta kashe mijinta din muna da bidiyo din har yanzu, kuma za mu iya yaɗa bidiyo din.
Don Allah ka yi haƙuri. Zan zo na in same ka. Duk wanda ya rufa wani asiri shi ma Allah zai rufa masa. Don Allah ka yi haƙuri, zan zo, zan ko me kake so zan baka. Ai ita ma ba za ta yi wani abin da gangan ba.
To za mu gaya miki inda za ki taho, zan miki text. Idan kuma kika ga 'yan sanda, to za mu yaɗa bidiyo din.
A'a, ba zan faɗa wa 'yan sanda ba, ni ne kaɗai kuma zan zo, ba wanda zai biyo ni. Na gode sosai, sai na zo ni.
Yarin bari in shiga in fito in tarar da ke kina shirman.
Ni kamar ba zan taɓa bari ba a gidan nan, akan me zaka ci mutunci Da zai zamanin.
Wai ke har yanzu baki daina
Malam.
Assalamu alaikum. Ta sallah, ta sallah. Ya, an yi addu'a ko in baki ki addu'a?
Eh, na mana addu'a.
To Allah ya amsa.
Amin summa amin.
Wata magana nake so mu yi mai muhimmancin gaske.
To ba damuwa, ina jin bayani.
Kin ga magana awaran nan da nake ta yi, to lokaci yayi da za mu yi ta. Tunda Allah ya sa muna da boys quarters, sai in samo miki aiki a can ku je ku haɗu ku dinga yin auren nan.
To amma yayi na ce ba wani matsala kuwa batun yin auren nan, saboda ba na so ku zo ku samu matsala da Hajiya.
A'a, ba wata matsala da Allah. Ke dai ki yi abin da na gaya miki. Ki turo min write ups ɗin da abubuwan da kike so a yi miki, a buɗe miki WhatsApp da number ta delivery. Zama hakan shi ke ja rigima. In kina zama busy ba wanda zai shiga al'amuranki, ke ma ba ki shiga na wasu, ba ma su ganki ba. Kina can kina da aiki kuna aikin ku.
To shikenan, ba damuwa. Dama na riga na buɗe, na tura maka ma, idan ka WhatsApp ɗinka za ka gani.
Ok. Sai admission shi ma ana ta processing. In Allah ya taimaka ina ga dai sai kin ƙara JAMB. Dan medicine ɗin nan bari ba sai kin ƙara yi mu ga ƙwaƙwalwar taki ko zai ɗauka.
To ba damuwa, amma yayi idan wancan ɗin bai samu ba, in ya so ko law ne mana in samu, saboda gaba ɗaya na gaji da zama hakan nan, wallahi ba daɗi.
I understand, kar ki damu.
Yayi na gode sosai da sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ni na godiya da yawa haka.
To.
In ban gode maka ba, wa zan gode wa?
Gaskiya ne ko. To me zan samu ne in ci? Yunwa nake ji.
Eh, na san dai abin da ka fi so shine awara. To nake ga ita zan je in kawo maka ko?
Ashe kin gane. Ka mutu.
Ya ake ciki?
Kin ga na rufe ƙofa ko? Ai saboda masu laɓe. Wallahi saboda masu laɓe din yanzu na wuce wancan dinkin ɗin a falo tana ta faman danƙaran tuwo.
Ai babban munafuka ce. A ta gama kuka, wayyo Allah ta shiga uku, rayuwanta babu ma'ana in dai har babu Alhaji a ciki, wayyo ita bata ji daɗin yadda Aliyu ya hana kowa zuwa asibiti ba, ita gaba ɗaya rayuwanta ba ta jin daɗi in dai Alhaji baya ciki. Sai kin ji magana take faɗa fa. Tana cikin tashin hankali, rayuwanta da Alhaji shine kwanciyar hankalinta. Amma kar ta damu, zan yi maganinta. Ta san wata ai bata san wata ba.
Ai Hajiya, yarinyar nan babu abin da take gabaki ɗaya halayenta irin na ƙannan shi ɗan take yi. Amma kuma ta bi a sannu da mu. Idan ta ce ita ma kira ne, to ta bi a hankali, don wallahi tallahi tana gab da susucewa a cikin gidan nan idan ta ce za ta taɓa mu.
Kin san me nake so da ke, Kande? So nake yau ki kwana a gidan nan.
To.
Gobe mu tafi gun bokanya. Saboda maganar bidiyon ne yadda zan yi da Zainab, na yi iyayi na kwata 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 babu labari. In son samu ne ma ni daga nan a zo ta min da Hajiya Reza gaba ɗaya, ina so ne maganinta.
So kike dai a dai kawar da ita.
Shi hakan nake nufi.
To kuma hakan ma ya daidai Hajiya, idan aka kwana kin ga gobe sai mu yi sammako mu fita, ba wanda ya sani, mu da babu wanda ya sani.
Kande, ina tausaya Manu. Saboda daga cikin shiga-shikan wulakanci na lissafa zan mishi, har yanzu ban tantance wani karar rashin mutunci zan shuka Manu ba. Wallahi dan ya ci bashi sai na masa abin da har ya mutu ba zai taɓa manta da ni ba. Da ana tuna mutum a kabari sai ya tuna muguntan da zan masa.
Ai Hajiya, natsuwa zaki tsam ki zauna duk ki gama nazarinki da tunaninki. Wallahi domin ma ni matsiyaci ne, ya kasa ya gane kuskuren shi.
Da ni yake zancen. Ai in ya san wata bai san wata ba. Jiya ya sani ba yau ba.
Gaskiya ne Hajjaji uwar ɗaki na. Allah ya huci zuciyanki, babu wanda isa ya ga bayanki sai mun ga bayan su.
Allah ya yarda. Shikenan.
Yawwa. To ya isa haka Amina. Princess Amina nan ma ya isa.
Ya isa daga nan ba sai na je gate ba?
Ya isa.
To Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya dada kai lafiya.
Amin summa amin, Allah ya miki albarka.
Amin ya
Princess Amina, Amina, Amina.
Allah ne ya tsare. To Allah ya tsare.
Yawwa.
Allah ya dada kai lafiya. Allah ya kiyaye min kai, Allah ya dada kai lafiya.
Ranki ya daɗe. Yanzu ke dala tsaya, dala tsaya, dala.
Kinga, ni yanzu kinga mijina ya samu ya fita, dan Allah ina da abubuwan da zan yi a ɗaki, ki bar ni in je in yi abin da zan yi.
Maraba da tantabara sarkin aure. To tantabarin ya fita. A Amina, ina son tambaye ki. Da an yi magana sai ki ce ke malama ce, babanki malamin zaure ne, babanki waye waye. Amina, ina ilimin naki ya je? Ki kwana 5 ba ranar girkin ki ba ranar girkin baiwar Allah nan ki riƙe miji a ɗaki. Haba Amina, ina son ki ja mana aya ki fassara mana inda aka ce wata ta karɓi miji ba ranar girkin ta ba.
To ni yanzu ina ruwana da shiga hurumin shi shi da matarsa? Me ruwana a cikin wannan lamarin? Ba nawa a ciki.
Abin da ya Abin da ya sa maka saki da ruwanki a matsayin ki na malama ne fa. Kawai muna son ki mana bayani ne. Ya me hukuncin matan da ta kwana 5 da miji ba ranar girkin ta ba? Shine muke son ki mana bayani, muka zo wajen ki Hajiya Malama Amina.
Wannan ba matsala na ba ne, ita matsalanta ita da mijinta ne, ta je su samu mijinta su yi ita da shi.
Ai mun san mijinta ne, muka ce ke ne malama, ai ke ce zaki fassara mana me hukuncin.
Dan Allah ku ƙyale ni, ku ƙyale ni in janye abin da yake gabana.
Ɗan koma malama.
Ki ƙyale ni mana, wannan ni fa bana son hayaniya, bana son fitina, dan Allah ina da
Muna son hayaniya. Muna son fitina saboda nan gidanmu ne.
Ki ƙyale ni.
Kuma ba mu amsa me naki na riƙe miji kwana 5 a ɗaki. Kishu Amina, kwanan ki 5 ko falo baki fito ba. Yarinyar nan zaman ki take yi? Ba zaman ki fa take yi ba, zaman shi take yi. Ai ko ba komai kya ce je ka ɗakin ka, in ma kin ce ya je bai je ba. Ba manya a gidan ne? Ki gaya min, ba manya a gidan ne? To sai kin gaya min hukuncin matan da ta kwana 5 da mijin da ba ranar girkin ta ba. Hayaniya dala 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 hayaniya yanzu.
Ki ƙyale ni in wuce, ina da abun yi, na faɗa miki.
Ba. Kama min, kama ni, kwantar da ni. Miƙe kafan wannan gwiwan nan.
Wai ke kin yi wayo ko? Har da sa kulli ki rufe ƙofa. In kin san wata ai baki san wata ba. Ai yunwa za ta fito da ke. Ka ji min yarinya
Shi ne kawai.
Wai ke har kin isa yanzu? Wai har kin Rashida na faɗa ke kina faɗa? Ah? Shegiya za ki fito ne. Yar gidan matsiyata.
Ƙofa a rufe ke, Momi?
A rufe take. Wai ita yanzu har ta yi wayo wai rufe ƙofa take yi. Matsiya ce yarinya kawai.
Momi, ki manta yar wace ce? Yar ba malamai ne fa. Kina kallo yanzu Adam yana ƙoƙarin rabuwa da kowa a gidan nan, tana ƙoƙarin raba mu da shi. Mu ma sai mun dage da addu'a, shi ne kawai.
Ina Rashidan take?
Rashida tana can, na ja mata kafa. Ba za ta iya tashi ba, da kin ganta mun fito da ita. Wallahi.
Abin har ya kai haka? Ai da so ne da ta zo da mun je mun lakaɗa mata shegen kashi. Shegiya a gidan matsiyata. Ka ji min yarinya kawai.
Shi ne kawai. Kawai. Ga shi dai ɗakin a rufe. Momi, sai haƙuri kawai.
Amma Rashida ma ta ƙware ni wallahi. Da ta bari Adam sai auri wannan yarinya. Gashi yanzu wai ƙoƙari take wai ta raba ni da ɗana. Shegiya a gidan matsiyata.
Wallahi Momi, kake yadda ta raba ki da ɗanki.
Zan yi maganinta.
A'a to, da baki haife shi wata ina za ta gan shi ta ce tana son shi har ya aure ta, ya ɗauko ta daga cikin geto ya da ita nan. Kake yadda.
Yar gidan matsiyata, za mu yi maganinta.
Wallahi.
Wai ita yanzu har ta yi ƙarfin da Rashida na faɗa tana faɗa.
Wallahi. Momi, sai haƙuri.
Ke abin da bai ga mun da ba ne? Ba ke ci mara sanda zuwa ba? Ba magana nake miki ba? Ke uwar ɗakin naki ma da ke gadara da ita. Ita kanta bata ishe ni komai ba. Saboda kin ga dai zaman gidan kanshi ya gagare ta. Kin gane? Na haka yanzu ki tashi ki je ki kama abinci nan, na ina jin yunwa. Kan da bake jin yunwa ne?
Allah ya taimaki uwar ɗaki na, maganin kuka na, ni na isa in ce ban jin yunwa? Ai duk abin da kika ce shine daidai.
To, Abila, ki tashi je ka mana abinci yanzu yanzu na, in ma babu ki dafa mana. Wai ke ba magana nake miki ba ki tashi ba? Tashi ki je ki kama. Ba ki tashi ba? Ba magana nake miki ba? Tashi ki je ki kama abinci. Tashi ki je ki kama abinci.
Wai rana me yake damun ku ne haka ne? Duk kun rikice gida kamar kaji kamar ka ba dan girman Allah.
Kai dakata. Na da ina jin yunwa kuma abincin shi ta kamun. Magana rashin lafiyan Alhaji, to ni zan zauna da yunwa ne in mutu? Ko so kake a jera ma gadon asibitin tare? Abinci nake buƙata, ko ban ce Aliyu kawo min abinci ba. Na ce Abule ta kawo min abinci, kuma dole ta kawo min abinci.
Rashin lafiyan Abba ne kike cewa ba abin da ya shafe ki ba ne, ba zai hana ki cin abinci ba.
Abule.
Inda ke mata ta gari ne ai zai iya hana ki cin abincin.
Inda kai da na gari ne sai ka je ka ji na mahaifinka. Ke ki je ki kawo min abinci. Na gaya miki.
Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Hello Aliyu. Ina so ka kwantar da hankalinka. Wannan sharrin da aka yi ma Alhaji ana ƙoƙarin a dakatar da shi, kuma na ma ogana magana a kai. Shi kuma Manu za a yi duk abin da za a yi a yi tracing ɗin shi. Kana ganin kai kaɗai za ka iya yin wannan aikin? To shi kenan, ba damuwa. Allah sarki Alhaji. Daga wannan matsalan sai ya faɗi wannan matsalan. Shi kuma Aliyu yana can ya damu. Kuma ga Aliya. To Allah dai ya fidda su.
Dawo munafuka Allah, dawo munafuka Allah, tsaya a yi da ke. Hajiya, ba girman ki ba ne ki dinga biya wa mutanen nan. Ana ciwo yarinyar nan mutunci a gidan nan. Ana zaluntar ta Hajiya, ke dai kamata ki shiga ki hana, sai ki biye musu a dinga yi da ke. Hajiya, musamman wannan yarinyar.
To gaskiya ina ga zaman mu a gidan nan ya ƙare, Hajiya. Gaskiya zan ɗauki yarinyar nan in kai ta wani gida, ina ga za mu samu zaman lafiya.
Adams, ka san dai ni ba sa'a ka bace ko? Ni mahaifiya ce a gurinka. Ka zo nan ka yi ƙerere kana irin wannan magana? Ko kuma ni na haɗa munafuncin?
Ki yi haƙuri Hajiya, bari in kira yarinyar nan, ina zuwa. Tsaya a nan. Hajiya, dan Allah Hajiya ki yafe mu, amma ina ga zamana da yarinyar nan a gidan nan ya ƙare. Zan ɗauke ta in nema mata guri domin a samu, don wata rana za a yi abin da za a ji kunya, za a yi abin da ya fi haka.
Wallahi mamaki kake bani, Adams.
Da Allah ki jira ina magana, da Allah ba da ke nake ba. Zan ɗauki yarinyar nan in nema mata guri.
Shi bai san abin da yarinyar nan ta mana ba ne a gidan nan?
Kin ga ina da
Bai san abin da ta mana ba, wulakancin da yan nan ta mana. Yanzu har ya yana da bakin da zai zo ya same ki yana gaya miki magana. Allah mun tuba.
Wannan ba recording, bari in sa miki recording ɗin. Duk ba abin da ake ina ji ina gani. Yanzu Hajiya ko 'yan sanda suka ji wannan.
Ba mu yadda ba. Ba mu yadda ba, muna da ja. Yanzu ana haɗa murya, ana haɗa fuskoki. Yanzu za ka iya samun mutum ɗaya zai iya yin murya mutum 100, Hajiya, ƙarya ne? Wallahi wannan muryan haɗawa aka yi, ba za mu yadda ba.
Adams, yanzu tafiya za ka yi ka bani?
Ban da lokacin wannan magana. Hajiya ki yi haƙuri, zan dawo. Mu je.
Tafiya za ka yi ka bani, Adam?
Tashi mu tafi.
Hajiya,
Tafiya za ka yi ka bani duk wahalar da na sha da kai?
Hajiya ki yi haƙuri.
Duk wahalar da na sha munafuka
Zan dawo.
Hajiya,
annamimiya,
A'a Hajiya, ba girman ki ba ne
Hajiya,
annamimiyar yarinya.
Hajiya, ba girman ki ba ne.
Hajiya,
Ba girman ki ba ne Hajiya.
Kin zo za ki raba ni da ɗana?
Hajiya, ya haƙuri, duniya ce.
Mu je, mu je.
Yar matsiyata.
Hajiya, ya haƙuri, koma bashi ya tafi. Hajiya, share hawayenki, bashi ya tafi.
Wannan yarinya, wannan yarinya.
Bashi ya tafi, wai ba mace bace. Hajiya, zauna, i haƙuri, duniya ce, zai dawo. Ba zai yi nisa ba wallahi.
Wannan ya, wannan ya, wannan ya akwai yan tsinanni.
Ya haƙuri, ya haƙuri Hajiya. Haƙuri, ban taɓa ganin kin yi kuka. Hajiya, ya haƙuri.
Shi kenan ta raba ni da Adams.
Wallahi ba zai tafi ba, zai dawo. Duniyar nan guda nawa take? Wallahi zai dawo. Ai ba kaman gida, ki yi shiru ki rabu da ita, kuma rikodin haka zan tsaya miki kan ki bata.
Wannan yarinya, wannan yarinya.
In ce editing aka yi, zamani ne. Hajiya, share hawayen.
Wannan yarinya.
Wa dan
Ashe kawu Musa shine yake zuga Adams. Menene na yi wanda dubu ba su yi fiye da haka ba?
Lallai biri yayi kama da mutum.
Kin san Amina juna biyu ne da ita.
Allah ka aurar da mu. Na manta Hajiya. Amina ne mai juna biyu.
Ni kuma ba na so in haɗa jika da mai awara. Mai awara fa?
Allah ya kiyaye. A to Hajiya, dole za ki haɗa jika da mai awara kuwa. A ce duk fafutukan da muka yi ba wani ƙulla-ƙulla da ba mu yi ma 'yan nan ba, shine ta zo ta yi ciki. Hajiya, tambayi yarinyar nan ke wai Adam yana kwa. Hajiya, ya haƙuri, kun san ku manya ne. Ya ake ke, me yake faruwa? Adam ya taɓa haɗa shimfiɗa da ke kuwa?
Duk abin da mace take wa mijinta ba wanda ba na yi wa Adam iya daidai ƙoƙarina. Amma Adam baya kallo, kullum ya shigo sai ya ce zai yi nafila. Kullum ya shigo zai ce zai yi nafila, yana idarwa zai kama ya kwanciyar shi.
Na san abin da kike nufi. Ki ce kwata-kwata baki taɓa sa masa abin da zai ji kin zauna mai a cikin zuciya ba.
Hajiya, ku dai manya ne, ba sai ta yi dalla-dalla ba 'yan nan, amma ta fi kowa laifi wannan yarinya. Ki san me Amina take yi? Hajiya, in na zo na same ki zan kawo miki hiran abubuwan da suke faruwa a gidan, sai ki ce min ni munafuka ne, ba na tashi hira, ba na tashi dariya sai munafunci ya zo. Hajiya, ki san sau nawa ina gani yarinyar nan a kicin, sai ta ɗauko kofi ta zuba madara, ta zuba wasu magunguna, sai ta gama kaɗawa ta shanye, sannan ta ɗauko na ruwa ta kora.
Kuma baki isa ki san a ina take aje su ba. Na ɗauki wannan yarinyar muka tafi shagon Muhibbat, wani tankareren shago ne aka yi matan wani darakta Hassan Giggs. Ba kalan magungunan da ba ta siyarwa. Ina maganin da muka je muka siyo a shagon matan ki sha.
To wai kina ta wannan maganar, na gaya miki ga halin mutum. Ta ya za a yi magani ya min amfani idan na sha ma? Haɗa su na yi kyauta da su.
Kuma kin san wannan maganin ai ba ƙarya ba ne, maganin mata ai ba ƙarya ba ne. Yana tasiri sosai a jikin ya mace.
Hajiya, na To shikenan. In ta san wata ai bata san wata ba. Kina ji na? Tun da kika riƙe Allah, kika riƙe ni.
Na dai riƙe Allah.
Eh, Aisha sa ni ce kika riƙe Allah kika riƙe ni. Hajiya.
Ya, ci wannan kafin a kawo abinci, na sa. Na yi order abinci.
Yaya, ban ji daɗin yadda ka ce mu baro gida ba. Kawai na ga lokacin ranka a ɓaci ne, shi yasa ban yi maka magana ba. Amma gaskiya ban ji daɗi da ka ce mu bar gidan ba.
Kar ki damu. Ina san abin da nake, kwantar da hankalinki. Duba wannan kiɗa. Kin gani? Ga sunanki ne a kai. Wannan gida halak malak na mallaka miki, ko bayan raina naki ne. In Allah ya sa kika sauka kuma shi ma ɗanki in sai mishi in sa da sunanki. Saboda ni na san rigimar da take gaba, shi isa kika ga duk ina yi wa tufkar hanci tun yanzu. Kwantar da hankalinki. Zan baki ma ki ɓoye takardunki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan na zama mai raba zumunci kenan. Wannan wani irin hali ne? Tir da wannan halin nawa. Na zama mai raba ɗa da uwa kenan.
Wai da Allah Amina, me kike so? Duk wayannan abubuwan da nake miki don in kare miki mutunci ne, in saya miki mutunci. So kike na ba su su kashe ki ne?
Yaya, kai haƙuri, amma gaskiya ban ji daɗin abin da ya kasance ba. Da na sani ban yi wannan rikodin ɗin na tura maka ba wallahi. Da na san wannan abin zai zama haka. Sannan kuma za ka iya canza kowa a wannan rayuwa. Za ka iya rabuwa da kowa, amma ba za ka taɓa canza uwa da mahaifi ba. Yaya, ban ji daɗin abin da ya faru ba.
To me yake so yanzu?
Ya, abin da nake so don Allah ka samu ka kira ta a waya ko za ta ji sanyi a ranta.
Kin san matsala Hajiya? Hajiya mutuniyar kirki ce. Amma mutanen nan guda biyu sun yi corrupting zuciya Hajiya. Hajiya in dai baka da tushen arziki ko in ce kuɗi, shi kenan za ta sa ƙahon zuƙa ta canza hali, ni na rasa ina ta ɗauki wannan ɗabi'a. To in ba haka ne ba tun yanzu na yi wa tufkar hanci, matsalar da za a samu gaba nake gudu. Duk wayannan fa abubuwan da ke ga ina yi Amina saboda ke ne, saboda ke zauna lafiya. Kuma ki bani lokaci kaɗan za ki ga abin da zai faru. Duk za a manta, ni na san Hajiya ta, ki kwantar da hankalinki.
To Allah ya dafa mana.
Amin.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata Waɗanda suke fama da matsalan sanyi, za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magata a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magata a gaishe.
Hello? Haba dan Allah dan Annabi, tun ɗazu gani na zo inda kuka gaya min, ina ta jira shiru shiru kuma. Ku gaya min me ke faruwa mana.
Hawa, Zainabu ya gaya to wallahi ni na ji a jikina fa kin to da 'yan sanda wajena. Kina tunanin kika zo ki lallaba wai a kama ni, to wannan ba komai ba ne ba. Kuma wallahi bari ki ji. Wannan kuɗin in baki sa mana wannan kuɗin ba, wallahi tallahi kin ga wannan bidiyon? Ai mahaifiyarki ta kashe mijinta, wallahi tallahi sai mun sa shi. Kuma muna nuna wa 'yan ko 'yan social media, wallahi watsa shi za a yi. Kin ga shikenan babar Zainab ta yi kisan kai. Kin ga shikenan me makomar ta koma kawai. Eh, ni na gaya miki. Ha to na riƙe naki. Ni dai kawai in ba ka wallahi kin ga dama ai na fara tura miki kaɗan, kin gani da gaske kuma kin ga na gani kin gani ko? To shikenan. Ha ba za ku taɓa gani na fa.
Dan Allah ku taimaka ku zo a wuce wajen nan, kuna ta wahalar da ni, kuna ta ja min raina. Zan zauna a nan wajen zan jira ku koman dare, ina nan ina jiran ku har sai kun zo ku, dan ba zan bar wajen nan ba.
To shikenan, duk yanda kika yi dai kawai na ya rage ina ki.
Ina kike daga cikin wannan bakin daren?
Daga wajen Momi nake.
Kina matar ɗana Adams. Ki fita da cikin dare? Duk saboda ke nake ma Amina rashin mutunci a gidan nan. Amma ba kya gani? Wai me kike so in miki ne, Zainab? Iye? So kike sai kin watsa min ƙasa a ido?
Momi, wurin Hajiya ta fahimci duk aka abin da yake faruwa. Na je na gaya mata akan za ta sa malami ya yi addu'a a sauke Kur'ani gobe.
To Zainab, ina zan sani? Ina zan sani?
Ɗaki Na ga cikin dare ana ta hayaniya, na ce bari in fito. Zainab, au sai yanzu kika dawo? Haba Zainab, kar ki manta fa ke matan aure ce. Ki da irin wannan lokaci to bari ki jin gaya miki, ko ba ki da aure ba uwar da za ta yi da ita ta dawo gida a wannan lokacin. Zainab, kar ki bani kunya. Tun ɗazu nake bin takunki a gidan nan, ina ganin take take da zaki fita ki bar gidan nan fa. Haka kike dube dube kaman barauniya. Zainab, na ki aure duk dan saboda ki, duk lungu da saƙo na zaman lafiyanki a gidan nan Zainab muna miki. Hajiya.
Ke kuma daga yau ka ki ƙara kamun labarin da baki da tabbas a kansa. Ni na ɗauka ma wani kwarto kika ganta da shi?
Hajiya, ban taɓa tunanin akwai ranar da zan gaya miki magana ba ke da ba. Hajiya, ki ɗauka ko kuma dama kamar yadda kike faɗa min. Insha Allahu tun da baki yarda da wannan maganar da na yi ba, zan kawo miki gaskiyar lamari. Ce ki kwanta da safe.
Saurara. Hajiya Saratu. Hajiya Saratu. Na sanda abin da ke tafa da ke. Da farko kina buƙatar a haukatar da kishiyarki. Na biyu, kina buƙatar a shafe bidiyon nan da ta faru tsakaninki da wannan yaro a ƙauye. Sai magana ku da Manu. Hajiya Saratu, wannan buƙatar naki guda uku su ne. Ko ba ka bane?
Tabbas haka ne, abin da ya kane kenan. Baka buƙatar kuma wani ƙarin bayani, don Allah a taimaka mini.
Hajiya Saratu, za ki kawo mana baƙar kyanwa wata aka haifa bata buɗe ido ba. Za ki kawo mana gashin kan kishiyarki. Hajiya Saratu, idan kin kawo wannan, eh? Hajiya Saratu, za mu yi miki aiki taɓin gishiri tun ma kafin ki je, wadda in ma kin je gidan ba ma za ki je. Wannan mun fare miki taɓin gishiri ne. Sun tafi, sun je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Jiyareza, na shiga uku. Na ma na iji mai yawa.
Salamu alaikum. Abulle, lafiya?
Wallahi akwai matsala. Wallahi Hajiya Reza ta fita da gudu, wallahi kamar alaman ta haukace.
Hajiya Reza kuma?
Sai fusge-fusge take tana waƙa. Don Allah ina kuke, ku taho.
Ta haukace kuma tana waƙa? Inna lillahi, ina nan zuwa yanzu nan zan da gidan.
To shikenan, sai kun zo.
Wai yaya?
Baba, ta haukace. Ta bar gida ta haukace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan irin tashin hankali, matsalan yau daban, na gobe daban, na jira. Gashi wannan ma ta haukace. Gashi Alhaji ba lafiya, ni na shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi, kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas tas, in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko'ina a faɗin duniya. Kuma kun sani 'yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina. Kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma, shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam 'yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.